An shigo era, an shigo lokaci da yara matasa suke bari ake amfani da su a gurguwar hanya. Gurguwar hanya. Wallahi wani abu da nake gaya muku, ya ku matasa, shi duk wanda ya tozarta kurciyar shi, duk wanda ya tozarta kurciyarsa, zan maimaita su uku. Duk wanda ya tozarta kurciyarsa, idan tsufansa ya zo sai ya rama. Wallahi duk wanda ya tozarta kurciyar shi, idan tsufanka ya zo, wallahi sai ya rama. Wallahi ba su yi tsufa baya da yafiya. So duk wanda za ku gan shi a walakance, a kaza, a kaza, a kaza, da ƙarshe ka ƙare ilan a mai gadin kaza, a mai kaza, a mai kaza, saboda kawai fa ka tozarta kurciyar ka ne. Ta ya za ka bari wani ya je ya yi amfani da kai, ya baka ƙwaya bai ba ɗan shi ba, ya baka makami bai ba ɗan shi ya fito da makamin ba, bai ba wani wanda yake ƙauna ba, sai kai da zaka zo kana ihu a madadinsa har ka iya kashe wani bi gairi haƙƙin, ba tare da haƙƙi ba, kawai dan bambancin ra'ayi na siyasa ko bambancin ra'ayi na jam'iyya ko bambancin ra'ayi na ƙungiyanci, wanda duk ƙungiyoyi na hatta na addini wakilai ne ga wasu ƙasashen duniya, wakilai ne ga wasu ƙasashen duniya. In ka sani ka sani, in baka sani ka ƙara sani. To ina kira gare mu, musamman muke yi, kada mu bari wani ya yi amfani da mu, balantana ka je ka ɗauka da hannunka ka je ka kashe wani ko ka ɓata dukiyar wani ko ka kaza. Ittaqi da'watal mazlum. Wanda Allah ce ka ji tsoron addu'ar wanda aka zalunta. Fa innaha laysa bainaha wa bainallahi hijabun, domin ba ta da shamaki tsakanin ta Ubangiji. Lokacin da ka cutar da mutum, ka doke shi, ka bugan mai da ka kashe shi ko ka kashe wani nashi, suka ce Allah ka saka mana, ko da a ce jami'an 'yan sanda, DSS, so da civil defense, duk da sauran jami'an tsaro gaba ɗaya, ba a kai ka ƙara ba, su ma ba su ɗauki mataki ba. A ka koma cikin ɗaki ka ce, "Ya Allah, ga wani ya kashe min ɗana. Ya Allah, ga wani ya cire." Jiya nake kallon wani ana nuna shi kamar yaron Fulani ne, an sare ne, yaro ƙarami, an sare ne hannuwa guda biyu. Wannan wani irin zalunci ne wannan? Wani irin zalunci ne wannan? Wala taziru waziratu wizra ukhra. Duba adalci irin na Ubangiji. Laifin wani, Allah bai kama ka da laifin wani. Allah bai dora maka laifin wani. Naka laifi dai kai da kai shine naka laifi. Yau ko da wani kabila sun yi maka laifi kaza, to ka sani idan ka cutar da wanda ba shine maka laifi, Allah zai muku sa kai yaran tashin alkiyama. Yasa addinin Musulunci bai da kabilanci ba, adalci addini ke kira zuwa gare sa. To yana kira gare mu, wallahi matasa, mu ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, ku kiyaye ku don gudun kada ku yi nadama a gobe. Gobe gobe fa, ba wai sai gobe kiyama ba, gobe gobe, wannan shekaru masu zuwa, masu zuwa.